Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuel Lesson Kauru da ke YouTube, da ke kawo muku ƙayatattun darussa domin farfaɗo darajar ilimi a duk inda muke. A wancan darasi, a wannan aji kuma mai albarka na How to Read in English Language. How to read in English language in a simple way. How to read in English language in a simple way. How to read in English language in a simple way. Class 2, lesson Class 2, lesson 28. Idan ba a manta ba, a wannan aji mai albarka na How to Read in English Language in a Simple Way, a mun tsaya ne a inda muka yi yadda GH yake ba da sautin F da PH, kuma da fatan an riga an fahimce su yadda ya kamata. In ba manta ba, mun yi wasalin AY da AI, muka kawo kalmomi da suka shafe su. Daga baya da darasi mai bi, that was the following lesson, muka kawo a sentences da ya shafe shi, kuma ina fatan an riga an fahimci wannan. To, yau za mu je inda ainihin muke samun a wasu harfofi idan suka ƙare a ƙarshen kalmar harafi da wasali suke ba da wani sauti daban a karatun Turanci. Abin da ke faruwa shine, yayin da mutum ke karatu zai ga wasu abubuwa sun fito, musamman a ƙarshen kalma in bayan su da wasali. Aka ce number 40, RE R M RE, idan ya ɓullo bayan shi da wasali a kalmar Turanci yana ba da ya ya. To, irinsu za mu tunkara a wannan darasi. To, idan mai sauraro bai manta ba, wannan aji na How to Read in English Language aji ne mai albarka da muka tunkari domin da muke tunkaran abubuwan da ke kawo ma masu koyo matsala wurin karanta kalmomin Turanci, musamman waɗanda suka iya karatun Hausa yadda ya dace. To, nan ne sukan samu matsaloli. To amma insha Allah gashi abubuwa aiki fa na tafiya, aiki kuma ya nisa. A har kullum sunana Ashiru Umar, kuma ina so in tallata muku a wani aji mai albarka da ke WhatsApp. Da duk wanda yake da sha'awa zai tuntuɓe ni a lambar wayan da nakan sa a ƙarƙashin bidiyo ɗin nan, ko in ce a ƙasan bidiyo a kowane lokaci domin neman ƙarin bayani. Da zarar ka ɗauki wannan lamba ka tuntuɓe ni, za ka ji ƙarin bayani game da wannan aji. Wannan aji shi ma, kamar yadda kuka gani a YouTube, azuzuwa ne shi kuma guda uku. Akwai ajin koyar da karatun Hausa ga wanda bai iya ba, akwai ajin koyar da karatun Turanci ga wanda shi ma bai iya ba, akwai ajin koyar da gina magana da Turanci a wannan aji ɗin. To, idan har kana da sha'awa, to shi ma kana iya ɗaukan wannan lamban waya ka tuntuɓa domin ka ji ƙarin bayani. Kana yin rajista kuma insha Allahu za a fara maka karatu ba ɓata lokaci. To, da fatan an ji wannan sanarwa kuma Allah ya ba mu sa'a. Sai na ji ku. To, da yanzu za mu ci gaba. Kamar yadda nake faɗa, RE idan ya ɓullo a ƙarshen kalmar Turanci bayan shi da wasali, to shi ne zai ba da sautin ya. Idan har bayan shi a kalmar Turanci ɗin akwai ainihin wasali, zai ba da sautin ya. Kamar kalmomi zan fara jero muku su kamar haka. Muna da na farko, muna da there. There. Idan mai koyo kalli wannan kalma da kyau, zai ga bayan RE ɗin nan akwai wasalin E, to shine zai ba da ya.
Amma idan har ka ga babu wasali, to sai dai ka kira ta ari misali, ko ya danganta, ko re, ko wani makamanci haka. To there muke da shi yanzu. Sai wannan kalman gashi ma yanzu ya zo. Wannan RE ɗin da ya ɓullo a wannan kalma a farko, ko in ce a tsakiya, ba za a kira ta ya ba, saboda bayanta ba wasali ba ne, harafi ne. So da haka nan tana na ari, ba za a ce fiya fiya ba, sai dai prepare, prepare. Ga ya ɗin nan, bayanta akwai wasalin A, nan kuma bayanta akwai wasalin E ta ba da ya, nan kuma bayanta akwai wasalin A ta ba da ya, ya zama prepare, prepare. Da fata an gane wannan. Sai mu je kalma ta gaba. Muna da here, here. Sai kalma ta gaba muna da where, mai H kenan, where, where. Sai kuma wanda babu H muna da wuya, wuya. Sai wani kalma attire, attire. Wannan TI ɗin sautin I, RE ya ɓullo a gaban shi, an sa ma T ne wannan ainihin wasa, za ta zama tie. Nan attire. Idan mai koyo kalla da kyau, zai ga irin yadda wasu abubuwa da dama da muka yi su a baya, musamman A mai sautin A da muka yi shi a number 2 ɗin karatunmu gaba ɗaya a ɓangaren wasalin A, A mai sautin A. A idan gaban shi dama akwai harafi mara wasali, zai ba mu sautin A. To nan kun ga muna da at, sai TI muna da tie, tie, I mai sautin I, sai kuma RE ya zama ya, shine ya zama attire, attire. To sai mu je kalma ta gaba. Muna da spare, spare, shi ma ga RE ɗin. Sai square. Idan mai koyo bai manta ba, masu bibiyar mu sun san mun yi QA a matsayin shi na kwa lokacin muna wasalin inda Y yake aiki a matsayin shi na wasali. Square. Sai muna da wasu kalma kamar haka: tire, tire. Shi ma nan kaga RE ɗin bayan shi akwai wasalin I, tire. To sai kuma mai TY, shi kuma shi ma tire. Wannan tire, shi ma taya, taya na gajiya, wannan kuma taya na tayan mota ko tayan mashin ko tayan ma menene. To shine nan tire. Yanzu zan ɗan maimaita shi saboda mai koyo ya kalla da kyau inda ake ainihin karanta waɗannan kalmomi. RE mai sautin ya, kamar yadda na yi bayani a farko, in bayan shi akwai wasali. There, prepare, ba za a ce ma wannan fiya-fiya ba, sai dai prepare. Here, where, where, attire, spire, square, tire, tire shi ma wannan. To ya za mu je ainihin number 41. Number 41 shi kuma muna da AR, shi kuma mai sautin ya shi ma. Shi ma in ya ɓullo a ƙarshen kalma, bayan shi akwai wasali, shi ma zai ba da sautin ya. Misali nan muna da dear, bayan shi akwai wasalin E. Wannan E da za ta ba da sautin E ne, shi sa ta zama D, sai ya zama muna da ya, ya zama dear. Sai muna da fear, spear, rear, tear. Bari in underline saboda mai koyo ya fahimci cewa fa a kansu ake magana. Dear, fear, Spear, rear, tear. Sai wear. To wear ɗin misali sai a sa mata a misali ing, saboda mai koyo gane cewa haka zai iya faruwa. A nan ya, to idan aka zo a sa mata ing za a ce mata kuma ring. Kamar misali mu ce wearing, wearing. Nan wear, nan kuma misali a sa ing zai zama wearing. Nan ma tear a sa mata ing za ta zama tearing. Rear shi ma a sa mishi ing zai zama rearing. Haka za mai koyo zai kira su, babu matsala. To da fatan an gane ainihin waɗannan kalmomi wanda suke zuwa da AR a ƙarshe mai ba da sautin ya. Muna da dear, fear, spear, rear, tear, wear, sai wearing. Da fatan ana fahimta yadda ya kamata. Sai mu je number 42. Number 42. Shi kuma muna da IR shi ma mai sautin ya in ya ɓullo a ƙarshen kalma bayan shi da wasali. Shi ma ya. To idan muka je ainihin kalman farko, kafin mu ci gaba, kamar yadda na ba ga dai sanarwa da aka saba, kamar yadda aka saba. Ga duk masu sha'awan aji na WhatsApp, akwai aji wanda aka buɗe kuma ana nan ana karantarwa bakin gwargwado, al'amura na nan yana tafiya. Ga duk mai sha'awa, ga lambar waya na nan a ƙasan bidiyo ɗin. Zai gani ya ɗauka domin ya ji ƙarin bayani. Azuzuwa ne guda uku a nan WhatsApp ɗin. Akwai ajin koyar da karatun Hausa, akwai ajin koyar da karatun Turanci ga wanda ya iya karatun Hausa kenan, akwai ajin koyon gina magana da Turanci, wato how to speak in English language in a simple way. To duk wanda yake da sha'awa, to ga namban waya na nan, zai iya kira domin ya ji ƙarin bayanin yadda ake tafiyar da ainihin a karantarwa a wannan aji. Sai na je ku, na gode. To sai mu ci gaba. Nan muna da gashi A ne farko, IR a ƙarshe, muna da air, air. Sai muna da there, there. There. Sai repair, repair. Fair. Nan kuma mai P muna da pair, pair. To da fatan an gane wannan, shi ma zan maimaita yanzu domin mai koyo ya fahimci abin. IR mai sautin ya, muna da air, there, repair, fair mai F, sai pair mai P a farko. A na yi bayani yanzu za mu maimaita saboda mai koyo ya fahimce su da kyau, ya iya karanta su yadda ya kamata. Number 40 muna da RE mai sautin ya, muna da there, prepare, here, where, wear. Mai koyo ya kamata ya gane bambanci tsakanin waya da kuma wuya. Nan mai H za ka je waya kamar ka ambaci sautin H ɗin, sai wuya mare H, sai attire, spare, square, tire, shi ma nan tire. Sai number 41, AR mai sautin ya, muna da dear, fear, spear, rear, tear, wear, wearing. Sai number 42 muna da IR mai sautin ya. Kalman farko muna da air, there. Shi ma yadda idan mai koyo kalla da kyau zai ga IR ɗin da ɓullo a ƙarshen kalmar nan, bayan shi akwai wasali, wani wurin wasalin I, wani wasalin E, wani wasalin A. To ga sunan dai daban-daban. Air, there, Repair, nan wasalin I ne a bayan IA, a bayan IR ɗin. Sai nan fair, nan kuma pair. To, da fatan masu bibiya ta a wannan aji za su fahimci inda ainihin wannan a wasali, ko in ce A, IR, RE da AR da IR suke ɓullowa a kalmar Turanci a ƙarshe, in bayan su da wasali suke ba da sautin ya. To, darasi na gaba insha Allahu za a ga ci gaban irin waɗannan masu tasiri a matsayin ya a kalmomin Turanci. Insha Allahu akwai ci gaban su insha Allah. Da fatan masu bibiya na a wannan darasi a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuel Lesson Kauru suna fahimtar abubuwan da ake ɗora musu yau da kullum. Da fatan an fahimta. Kuma da zaran kai bako ne, kai mana subscribe a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuel Lesson Kauru, ka danna mana alamar ƙararrawa, kuma a cigaba da bibiyan mu a cikin YouTube din domin samun a cika ainihin ƙa'idojin da YouTube ɗin suke nema a kowane lokaci. Muna nan dai muna fafutuka. Allah dai ya ba mu sa'a. Kuma ga duk mai sha'awan wannan aji na WhatsApp, ga dai namban waya na nan, zai tuntuɓe ni ya ji irin yadda ake gudanar da wannan darasi a WhatsApp. Shi kusan kamar gani ga ka ne shi ma, kamar yadda wannan shi ma yake. To, sai dai wannan shi kuma ya tafiya da jarabawa akai-akai don a ji inda abubuwa suke tafiya game da irin yadda fahimtar ka yake. Kuma a har kullum dai ina ƙara miƙa godiyata ga ainihin masu bibiyata da masu min fatan alkhairi da addu'a da addu'o'i. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bada lada, kowa Allah ya biya mai bukatun shi na alkhairi. Kuma a kowane lokaci dai muna nan insha Allah tare. A naku a har kullum Ashir Umaru, da fatan Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Na gode sosai, Allah saka da alkhairi.